Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkamu da wannan lokaci a cikin ci gaban karatun littafin mai suna Fitar Rabo, kashi na 29 na marubuciya Autar Manya, wanda ni Mama Halim nake karanto muku. Cikin shigar ɗanya gizina faraƙal, ɗinkin babbar riga da ya ciki mai surfanin golden ɗin zare, Asad ya fito. Ga wani bakin takalmi da bakin agogo ɗaura a hannun shi. Ya yi azababban kyau mai ɗaukar hankali, sai baza kamshi yake. Tun da ya doso, yan uwan shi Nabila da yan biyu waɗanda suka shiga farin lace da golden ɗin mayafi suka rufa mishi baya suna mishi hotuna. Kafin ya karasa wajen yan uwa suna gaisa, kowa yana yaba kyawun da ya. Bayan sun gaisa ya fita waje wajen wata bakar mota mai kyau wadda Kamal yaran Alhaji Isa ke cikinta. Kamal ɗan Baba Basir ne, yayan Alhaji Isa, madaurin auren Aisha. Tun yana yaro Alhaji Isa ya riƙe shi, wanda ba kowa ne ma zai ce ba ɗan shi ba ne. Kamal shine wanda ya taɓa jirawa baban Asad shago lokacin Asad yana yaro, Kamal kuma yana ɗan matashi. To yanzu haka Kamal na da mata da yara uku, kuma shine ma'aji a kamfanin mahaifin Asad ɗin. Kuma suna mutunci da Asad sosai, duk da Kamal ya girmewa Asad sosai, amma suna mutunci sosai da sosai. Wannan ta sa Kamal ya ji yana jin batun auren Asad ya kira shi a waya, ya mishi Allah ya sanya alkhairi, tare da ce mishi zai zo ya ɗauki amare. Dama Asad ba abokai gare shi ba. Zagayawa ya suka gaisa da Kamal tare da matar shi da ke gaban mota, sannan ya buɗe gidan baya ya shiga. Jifa jifa suke hira da Kamal, wanda yake cewa Asad da ba dan Baba Isa ba ma da ba za su ji bikin daga bakin Asad din ba. Murmushi ya tare da cewa ai abin ne ya zo babu shiri. Dan ma da kuɗi a hannu ne da abin ya kace mai da yawa. A haka dai suka dinga hira da Kamal. Lokacin da za su shiga layin sa Aisha, wayar ƙaura ta shigo mishi. Ya daga yana cewa, "Salim, ya aka yi ne?" Cikin girmama ƙaura ya ce, "Sai sarki, muna wajen taron tun ɗazu, mai kiɗa yana ta jiran isowar ku fa." Asad ne ya murmushin jin daɗin yadda yaran suke nuna mishi ƙauna. Sannan ya ce, "Gani nan yanzu insha Allah." Daga haka suka yi sallama ya kashe wayar tasa. Sun karasa ƙofar gidan sa Aisha, matar Kamal ta fita daga motar ta shiga gidan sa Aisha. Ita ma duk 'yan gidan sun tafi, ita ke zaman jiran angon nata. Saboda haka matar Kamal na shiga suka fito tare. Abin mamaki, ita har ummanta ma sun tafi wajen yinin. Tunda ta fito Asad ya kalle ta sau ɗaya ta ga kau da kai. Ta yi kyau sosai, sai ga ta ƙara fari kamar wadda ta shafa man haskawa. Matar Kamal ce ta buɗe mata gidan baya ta shiga ta zauna a kusa da Asad. Ƙamshin junansu ya buge hancinsu. A kunyace suka gaisa da Kamal, sannan ta juyo ta fuskanci Asad ta kalle shi, a ranta tana yaba kyan shi. Murya a hankali ta ce, "Ka yi kyau, my prince," ta faɗa tana ɗora hannunta a cikin nashi. Ya damƙe nata hannun cikin tafin hannun shi, ya saki murmushi tare da cewa, "Na gode, my princess." Wani daɗi ne ya kama Aisha a ranta, tana godiya ga sarki Allah da ya bata wannan santalin mijin na nuna wa sa'a. Daga haka Kamal ta da mota suka nufi komawa Ɗorayi. Aisha ce ta ɗan bata fuska, "Maimakon mu fita ta Gadon Kaya tunda Sharaɗa ne, sai kuma mu koma baya." Kamal ne ya dariya sannan ya ce, "Ƙanwata, kin manta amarya tana Ɗorayi? Dan a baki girman ki ne na uwar gida ne yasa aka fara zuwa ɗaukan ki." Sai ta ji kunya, nan da nan ta kasa da kanta tana murmushi. Shi ko Asad dama bai yi magana ba, yana nuna wa Kamal yadda zai yi ne suka karasa ƙofar gidan su Nur. Nan ma matar Kamal ce ta fita ta shiga gidan su Nur. Bayan ta sallama suka gaisa da sai na, sannan ta ce matar abokin ango ce ta zo fita da Nur. Haka su Inna suka nuna mata a ɗaki ta shiga suka gaisa da Nur, sannan suka fito. Matar Kamal na gaba, Nur na baya, saboda kayan sun matse ta, sannan ga takalmin yana da tsini. A fakaice yake kare mata kallo ta yadda Aisha ba za ta fahimta ba. Tunda ta doso ya kura mata idanuwa kur, ƙirjin shi yana duka saboda yanda ya ga ta mishi azababban kyau. Soyayyar ta mai zafi da kishin kayan na yanda suka dame ta su ne suka rufe shi. Yana jin kamar ya je ya mata rumfa ya kare ganin ta daga kowa. A hankali ta karaso gaban motar ta tsaya ba tare da ta shigo ba. Mai rikicin gangan ya faɗa a ƙasan makoshi. Bai jira matar Kamal ta buɗe mata ba, ya saka hannu ya buɗe mata ƙofar. Duk yanda ya so ya saita kansa ya kasa, dole sai da ya haɗa da hannunta ya janyo ta cikin motar, sai kuma ya sake ta a hankali. Ta zauna a gefen shi, ta matsa can ta yanda ba ta raɓe shi ba kuma.
Bata kalli saitin da Aisha take ba. Allah ya ja da zamanin amarya, cewar Kamal yana dariya. Babu sakin fuska ta ce sanninka. Daga haka ta ja bakinta ta yi tsit. Kamal ya ja mota suka tafi. Duk yanda Asad ya so ta haɗa idanuwa da shi ta ƙi, kuma sannan bata kalli Aisha ba bare ta gaishe ta. Haka zalika ita ma Aisha bata kalli Nur ɗin ba, sai ma hirar da take jin Asad da ita ƙasa ƙasa dan ta tusa ma Nur ɗin bakin ciki. Kuma ta ci galaba domin ya biye mata har yana murmushi. Wani bin daidai kunnensa za ta saka bakinta tana mashi raɗa yana murmushi. Iya kulluwa Nur ta kullu dan duk yanda ta so daurewa ta kasa, nan da nan idanuwanta ya ciko. Za ta fara sana'ar wato kuka, wanda ita hawaye baya mata wahala zuba. Duk halin da take ciki yana ankare, shi ya rasa gane kanta ne dan har tsoron yi mata magana yake gudun bakar maganar ta. A hankali ya ɗora tattausan hannun shi cikin tafin hannunta, ya shiga murza yana mata tausa. Sai ya juyo ga baki ɗaya fuskance ta, ya tsare ta da idanuwan shi, ya shiga girgiza mata kai alamun kada ta kuka. A wannan lokacin suka karasa wajen bikin. Bayan an buɗe gate, motar ta kutsa kai ciki. Kamal yana yin fakin, Aisha ta fice daga cikin motar, ta jingina da murfin, shi ma kamar da matar shi suka fice. Jikin Asad har rawa yake wurin cewa, Nur, ki wa Allah kada ki zubar da hawayen nan. Ko duka na zaki, ki bari mu je gida dan Allah, ya faɗi maganar kamar zai yi kuka. Nur ta haɗa mishi zafi da yawa. Tausayi ya bata sai ta fada jikin shi tana tura bakin ta baki ɗaya, ya saka hannu biyu ya mata masauki tare da sakin ajiyar zuciya. Ki yi haƙuri Nuri. Nan da ƴan uwana a nan bana son ki nuna wani abin daga ɓangaren ki. Dan Allah na yarda da abin da zan miki gidan ne, idan mun je gida ki hukunta ni. Wallahi ke ce farin ciki na. Ya faɗa yana manna mata kisa saman goshinta. Kafin ya ɗago ta ya tallafo fuskarta. Ina kishin ka da yawa, wannan kwalliyar ta yawa. Ina kishin ki da yawa, wannan kwalliyar ta yawa, sai na rage ta. Kafin mata bashi amsa ya sa hannunsa ya fara goge mata jan bakin da aka sa a bakinta. Sannan ya ɗauko tishu a cikin aljihun shi ya goge mata jagirar ta tas. Ina aikin ruwan hawaye wanke mata fuska, kukan da baya so dai. Ai ka bar matarka da kwalliyarta, da yake ita mafara ce ma kuma ta fi ni kyau, shine ni ka gogenta saboda ka fi son ta. Sai kuka wiwi kamar karamar yarinya. Ya janyo ta jikinsa yana rarrashinta. Komai naki ina so, ina son ki. Kuma ko baki kwalliya ba haka nake son ki. Bugun ƙofar motar shi yasa ya cire ta a jikinsa ya goge mata fuska, sannan ya buɗe mata murfin motar ta fita, shi ma ya fita. Nabila da yan biyu ne sai Aisha da matar Kamal. Bai iya haɗa idanuwa da Aisha ba, haka suka jera shine a tsakiyar su. Abin mamaki, tunda suka doso cikin wajen taron, ƙannan Aisha suka taso sun ci anko suka tare ta da liki suna ta rawa. Ita ma sai ta buɗe jakarta tana liƙa musu. A hankali ya kama hannun Nur ya damƙa mata rafar yan 500 ba tare da kowa ya lura ba, saboda ya fuskanci ba ta da kuɗi a wajenta. Ya girgiza mata kai alamun ta saki zuciyarta. Daga nan ƙannan babansa su Umma Hafsatu da 'ya'yansu suka kama hannunsa zuwa saman wajen, wai za su yi kamun ango. Idan baka yi ba ni guri. Kuɗi ne irin na 'yan gidan sarauta suka yi wasar masu uban yawa. Nan fa masu bidiyo suna yi, masu ɗauka a waya suna yi. DJ ya ga ruwan naira aiko ya gigice yana zuba kirari. Su Umma Hafsatu na gama yi masa, wata makociyar Ummi ta tashi ta buɗe jakarta, ita ma ta zo ta liƙa mishi. Sannan aka tashi aka fara rabon abinci. Kafin DJ ya saki kiɗa aka buƙaci amare da ango da su shiga fili. Nan fa yan Aisha suka rufa mata baya da rawa. Ganin haka ya sa siyasau da suka cire kunya suka rufa Nur baya. Amma su kan ba su yi rawa ba, sun nuna daga gidan malamai suka fito, kuma duk da mayafansu, saɓanin ganin Aisha da suke ta rawa. Abin mamaki, hatta umman ta rawar take, ita kuwa Nur inna ma bata zo ba. Yawan da suka yi a filin rawa ya sa DJ ya ce kowa ya koma, amare ma su zauna a kujerun da aka tanada musu. Bayan an koma an zauna, sai DJ ya buƙaci uwar ango mai gayya mai aiki da tawagarta wanda Ummi ta taso suka saka Asad a tsakiya. Su Nabila na ta rawa suna mishi liki. Ummi kam liki take babu batun rawa. Kafin yan uwan shi su baibaye shi suna ta liki, banda Momi Falmata da ta cika da mamakin. Akan Ummi bata gaya mata Asad mata biyu ya aura ba, ashe har da wannan yar malamin.
Wannan mamakin shi ya hana ta motsi. Bayan su Ummi sun kammala, Diji ya ce su koma, sai tawagar uwar gida ta miƙe, wanda nan ma Umma Aisha ta taka rawa sosai, kuma sun zubar da kuɗi mai ban mamaki. Nur duk ta tsure daga nan ruwan kuɗi, ta shiga fargaba, sai Diji ya ce ta fito. Tana fitowa kamar da wasa su ma siya Saudat da ƴan uwan su Inna da matar ya Awwal, kai har da ya Awwalin ma da siya da suka yayyabe ta, sai dai su babu wanda ya rawa a cikin su. Abu suka yi anisi da Diji ya ce ina uwa amarya, Saudat ta daga murya ta ce tana gida. Mamakin likin da suka yi wa Nur suka yi mata sosai, don har wajen Asad da ke zaune yayar Inna ta je ta kamo hannunsa ta kawo shi kusa da Nur, suka rufe su da liki. Abinda ƴan uwan Aisha ba su yi ba kenan. Nan fa kallo ya koma kansa, aka so ɗauka a waya. Nan fa suka ƙaura suka taso suna yi masa liki. Ita dai Nur sai ta soma zuba mishi kuɗin da ya bata, shi ma ya balle rafar 'yan dubu yana zuba mata. Daɗi ya kama Nur, sai ta fada jikin Asad ta saka kuka, shi ma sai ya riƙe ta sosai. Nan fa aka ta ɗaukar su, abin da ya matuƙar bawa kowa na wajen mamaki, domin soyayya ce suka nuna tsantsa. Nan ba Ummi ta karasa cikin ta rungume tana musu liki kafin ta koma wajen Aisha ta zuba mata ita ma. Bakin ciki ne ya kama Aisha wadda ta kafe su da ido cike da kishin wannan. Wannan ta sa har aka gama yinin bata ƙara tashi ba. Haka aka yi taro lafiya aka gama lafiya. Ba mota ɗaya suka koma ba, ita Aisha ta yan uwanta ta bi, ita kuma Nur ta yayin Inna ta bi, wanda akwatunan kayan ta ke bayan motar. Shi kuma Asad motar Kamal suka koma. Sai da aka kai Nur gidan Ummi, aka jira Ummi ta dawo ta mata nasiha, sannan aka wuce da ita gidanta da ke Gaida kamar yadda mijinsu ya ce. Ita dama Aisha sai ta dina daga nan za a kawo ta. Haka aka kai Nur gidanta tare da kayanta da ke cikin akwatunanta. Kowa sai santin gidan yake. Yayar Inna ce ta zaunar da ita a bakin gadon tana ce mata, to Nuriya, yau dai Allah ya cika miki burinki, kin yi aurenki kuma kin auri wanda kike so yake son ki. Domin duk wanda Allah ya sa ya je wajen taron nan ya gane cewa mijinku take yake ke kadai, ke ce a gaban shi. Ɗakin ya tsaye siyasa sai shekar kukan Nuri da ke tashi. Yarin da ta ci gaba da cewa, saboda haka ki miƙe tsaye wajen janyo hankalin shi ta hanyar tsatsai iya magana, iya girki tare da tattali. Kada ki bari kishi ki taimaki zarra a wannan fannin. Ki tabbatar kin amsa sunanki mace a wajen mijinki. San jiki ba naki ba ne, ya zama na baki da wani lokaci sai nashi. Dan Allah Nura, a riƙa iya kalamai masu daɗi da janyo hankali. Cewar yayin Inna kafin ɗaya kanwar Innan ta amshe faɗan ta ci gaba da yi mata. Sun jima suna mata nasiha kafin suka miƙe suka shiga zaga gidan suna ta yabawa. Nuri na bakin gado tana ta kuka. Suka kammala suka yi mata sallama. Ai sai ta riƙe hannun yaya Sauda tana kuka tana, dan Allah kar ku tafi gobanni. Ya Sauda ce ta dariya tana cewa, da yarda Allah za mu dawo cin kaza amarya. Alhaji Asad, aike kam yau duniya fara kukan gulma kike yi. Ya Sauda ta faɗa tana fita daga ɗakin a guje tana dariya. Da baya ta koma tana ci gaba da kukanta. Duk wanda aka kashi gidan aure dole ne ya ji irin wannan yanayin. Tana kukanta bilaki, amma kowa sai ya ce kukan gulma take. Wato dai an musu shaidar so da ƙaunar junansu ita da Asad. Tun tana jin ɗuriyarsa har ta zo ta daina ji, ma'ana sun tafi. Cike da tsoro ta rabi a ƙarshen gadon tana sakin kuka ƙasa ƙasa. Ta jima tana zaune ita kaɗai don ma da hasken farin ƙwai a ɗakin. Can jimawa ta ji alamun ana buɗe ƙofar falon. Kafin ta ji shigowarsa a cikin ɗakin ta hanyar buɗe ƙofar tare da ɗago labulen, ya sallama a nutse. Manyan ledoji ne a hannunsa har guda huɗu. Ya ajiye a gaban gadon kafin ya tako ya hau saman gadon. Ta cikin mayafi take kallon shi. Ya cire babbar rigar da hula, daga shi sai yar ciki kaɗai ta farar shaddar tasa. A hankali kamar mai jin tsoron wani kar ya taɓa ta, ya zare mata mayafin yana leƙa fuskarta yana sakar mata tattausan murmushi. Kawai da kanta ta gefe domin ta kasa jure yadda yake kallonta da idanuwan nan nasa. Saman fuskarta yake kare mata kallo, ya ɗora hannunsa a saman nata. ‘Yan mata, ni fa ba ni da abokai, shi yasa na zo siyan baki na ni kaɗai, don Allah kada a wahalar da ni. Bata juyo ba. Ya shiga ƙoƙarin juyo mata da fuska, ta ɗan zame tana langabe kanta sabida ta gane jan magana yake. Dan Allah ki juyo Nuri na kalle ki. Yau ma dai kwalliyar ta yi miki kyau.
Ko yau ma za a ce mini maye ne tunda an saba ce mini. Gabanta ne faɗa, a tsorata ta jiyo tana tsare shi da girman idanuwanta. Kafin ta turo baki gaba tana ƙoƙarin zubo da hawaye. Subhanallahi, zaki kashe ni da wannan salon kallon. Please kada ki min kuka. Mai arhar hawaye. Ya faɗa yana duba agogon da ke ɗaure a tsintsiyar hannunsa. Alamun yana duba lokaci. Taso ki yi sallah, ya faɗa yana ƙoƙarin tayar da ita tsaye. Shi ya ɗiban mata ruwan yana tsaye ta alwala, shimfiɗa mata a kafet. Sannan ya buɗe akwatunan ta da aka zo mata da su. Ya ɗauko hijabi ya bata. Ya zauna bakin gadon ta tayar da sallah a nutse. Yana ta binta da kallo farin ciki. Kallon farin ciki, lalle yabo da godiya sun tabbata ga Allah. Yau shi da Nuri ne zaune ƙarƙashin inuwa ɗaya bayan artabin da aka sha kafin auren nasu. Bayan ta aidar ne ta zamanta a saman kafet ɗin. Me zaki ci? Na zo da abinci da kaza, wanne kike so? Ya sunkuyo sosai yana tambayar ta. Ni na ƙoshi. Baki isa ba. Salon tsakar dare ki tashi kina mun kukan yunwa ko? Bai jira cewar ta bai miƙe ya fita. Minti 5 da hannunsa ɗauke da cup da plate. Ya janyo ledojin da ya zo da su ya buɗe. Ta farkon soyayyen dankali ne mai haɗe da roman kaza. Ya juya a cikin plate ɗin sannan ya tsiyayo lemo mai sanyi a cup. Ya sauka ya zauna a kusa da ita, ya janyo ta jikin shi yana ɗiba yana bata. Ƙamshin dankalin ne ya buge hancinta. Bata san lokacin da ta buɗe baki tana ci ba. Rabanta da abinci tun safe, kuma dama ba cin abincin take sosai ba a wannan lokacin saboda babu kwanciyar hankali a tare da ita. Ta ci biyar da rabi kafin ta janye kanta ta ɗauki lemon da ya bata ta sha kaɗan ta kawar da kai gefe. Zai ɗauke plate ɗin ta riko hannun shi, kaifa? Ta jefo mishi tambayar. Ni na ci abinci a wajen Ummi, ya faɗa tare da fitar da kwaf ɗin. Ya wanko hannun shi. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah.